Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
In har na ganki ko yaushe murna nake, san kada ki damu, alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki wasu da ne zan kula da ke. Da sanda kika min nisa ba za na iya komai ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce mahaifiyar Firdausi take ce da ita, "Ki zo ki ci abinci, shine ya fiye miki da wannan shegen surutun naki marar ma'ana." Firdaus ta ce, "Ni kam ba zan ci tuwo mai daddawa ba, baki na ya tawari." Mera ta ce, "Inye, sannu ɗiyar Obama, za ki yi kwanan yunwa kenan, don wallahi ko sisi na ba zan baki ki fita ki siyo abinci a waje ba." A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Firdausi ta komawar ta ƙuryar ɗaki, ta buɗe jakarta, ta fito da ɗan ƙaramin lemon roba da biskit, ta hau cin abinta, tana kurɓar lemanta hankali kwance. Ko da Mero ta shiga cikin ɗakin, ta iske saura kaɗan lemon da biskit ɗin ya ƙare. Aiko ta kai musu wafta, ta warce su daga hannun Firdausin ta ce, "Dan gidanku, ai ba ke kaɗai za ki ji daɗin ba." Ta yi maganar tana mai tura biskit ɗin a wagegen bakinta, tana korawa da ruwan lemon ta ce, "Anya kuwa Firdausi za ki yi jin ƙai idan kika samu kuɗi kuwa?" "Eh mana mama, ina mai tabbatar miki idan na yi kuɗi ke ma kin yi sa'ai. Don sawa zan yi a gina miki ƙaton gida, ke ma ki fantama a cikinsa." Hararta Meran ta yi bayan ta cillar da empty ɗin robar ta ce, "Au, a hakan kina ɓuya a ɗakin kina danƙarar daɗi, ni kuma kin bar ni da cin tuwo mai daddawa?" "Wallahi azimu mama, da gaske nake, ki yarda da ni, in dai na yi kuɗi za ki shaida hakan. Ba ni fa da kowa sai ke." Murmushin jin daɗi mai ta yi don ta san in dai Firdausu ta rantse to fa za ta yi abin kuwa. "Yauwa ɗiyata, amin. To in ko haka ne za a ga wulaƙanci da hura hanci. Don tsaf Malam Zayyanu mai almajirai zai dawo, ni ce mijin, shi kuma shi ne matar." Dukkaninsu suka kwashe da dariya har suna tafawa. Muktar kuwa suna rabuwa da Salis gida ya wuce. A nan ƙofar gidansu ya ga babansa da su Baba Yawale maƙotansu. Sai da ya durƙusa har ƙasa ya gaishe su sannan ya wuce ciki. Kai tsaye ɗakinsu ya wuce, ganin bai ga ƙanin nasa ba, ya sa shi tunanin ko yana ɗakin innan tasu. Hakan ya sa ya shiga ɗakin innan bayan ya yi sallama. Zama ya yi, ganin innan tana sallah ya san shafa'i take yi. Inno kam na da ƙoƙarin ibada, hatta ta cikin dare ba ta shallake ta, sai ta tashi ta yi sallolin dare da na fulfuli. Ta roƙi Ubangiji buƙatunta na alkhairi akan mijinta da iyayenta da suka jima da rasuwa da kuma 'ya'yanta da kuma sauran jama'ar musulmi. Sai da ta sallame ta yi lazuminta tare da addu'a sannan ta shafa, ta juyo tana duban Muktar ɗin tun kafin ta ce wani abu ya yi saurin furta. "Inno, Ismail baya gida ne?" Inno ta ce, "Ni kam dai ban sani ba. Muktar, ni da nake cikin ɗaki, ka duba ɗakin naku kaga baya ciki ne?" "Na duba Inno, ban gan shi ba. Ƙila ya ɗan fita ne to," cewar Inno. "Ga alama dai kam Inno baya gidan nan, dan nima yanzu na shigo. Halaya daga wajen Salisu kake taron tuzurai ko? Wai ni kan Muktar, har yaushe ne za ku san kun girma kai da Salisu, har ku ajiye iyali kuma? Yanzu fa kana kallo ko Ismail ya isa aure, ba ku ba." Muktar ya mai da kansa ƙasa yana murmushi ya ce, "Ni fa Inno, kin gane ko? Na fi so na fara samun aiki tukunna. In ya so sai na fara ginin gida. Don matsalar matar da zan aura babu ita, tunda na same ta har ma mun daidaita kanmu." Inno ta ce, "Raba ni da wani zancen samun aikin nan Muktar, kaji? Yanzu kana nufin za ka yi ta zama ne har sai ka samu aiki za ka yi aure? Wannan kam ba maganar ji ba ce. Ɗazu da safe bayan fitarku mun yi magana ne da baffanku cewa wannan ɗaya gonar tasa zai sai da ita ya saya muku gidaje wanda aka gina guda biyu 'yan madaidaita. Sauran kuɗin kuma sai a baku ku yi hidimar biki da su, ko ba shi kenan ba?" Cikin sauri Muktar ya dubi Inno ya ce, "Amma Inno, idan baffa ya siyar da gonarsa to me zai kama kuma? Tunda yanzu wannan gonar ita kaɗai ce ta mana saura fa." Inno ta ce, "Mun tattauna akan wannan zancen shi ma.
Kaga, ai muna da garken awaki da raguna da kuma tumaki ko? To a kansu zai koma kasuwanci. Duk ranar kasuwa yana kaiwa yana sayar da jariran da suka haifa, da fatan ka fahimce ni. Girgiza kai yayi matuƙa gaya, ya ji daɗin hakan a ransa. Ko babu komai zai rayu da Firdausinsa nan ba da jimawa ba. Ya mallake ta mallaka kuwa ta har abada. Kuma ita ma ya san za ta ji daɗi sosai idan ya faɗa mata manya za su shigo cikin al'amarin nasu. Don haka a cikin kunya ya ce, "Inno, mun gode, to Allah ya saka muku da alkhairi akan irin wannan kyautatawa da kuke mana. Mu ma kuma Allah ya azurta mu, mu daɗaɗa muku fiye da yadda kuka yi mana. Allah kuma ya ji kan iyaye." Cikin murmushi Inno take furta amin. Shi ma in Ismail ɗin ya dawo sai ka shaida masa hakan. Shi ma daga nan idan yana da wacce yake so, kaga da ya gama ƙarashe jarabawar makarantar sai a haɗa a yi bikin naku lokaci ɗaya a huta. Ko mu ma ma samu mu ga jikokin namu kafin mu yi ƙaura daga duniyar. Jikin Muktar ya yi sanyi jin maganar da Inno ta yi, don haka sai ya ce, "Inno, kika sani ma ko mu riga ki tafiyan ma?" Murmushi Inno ta yi ta ce, "Kai ya dai Muktar, babu wanda ya san gawar fara a tsakaninmu. Fatanmu dai Allah ya sa mu cika da kyau da kuma imani." Sai lokacin Muktar ya saki ransa ya ce, "Amin Inno. Amma bana tunanin Ismail na da budurwa, don sai nake gani ma tsoron matan yake ji, baya iya musu magana." Murmushi Inno ta yi ta ce, "Me yasa ka ce ba shi da budurwa to?" Ya ce, "Ai da yana da ita da ni ne mutum na farko da zan sani." Dariya Inno ta yi ta ce, "Komai zai iya canzawa lokaci ɗaya Muktar. Kai ba gashi, kai ma da ban yi tsammanin kana da budurwar ba? Daga taɓo ka da zancen aure har ka yi azarbaɓin fiddo da ita? Bare shi ma saurayi mai ƙuruciya ba kai tuzuru ba?" Dariyar kunya kawai Muktar yayi ya ce, "Baffa ya taɓa ganin mu a wajen gidansu ran nan, amma na ɓuya. Sai kuma jikina ya bani, ya ganni." Inno fa sharewa kawai yayi. Yayi maganar yana ‘yar dariya, ita ma Inno dariyar take. Sai daga bisani ta dube shi ta ce, "In ce ko kai wacce kake son auren nan kusa take dai ko?" "Eh Inno, nan ƙasan layinmu ne ai. Yarinyar ‘yar gidan Malam Zayyani mai almajirai ce." Inno ta ce, "Toto ab, kada ka ce Zainab ɗiyar Jamila. Kai, amma kai sa'ar mace mai tarbiyya, Allah ya sa alkhairi." "A'a Inno, ba fa ita bace." Muktar ya katse Inno da faɗin hakan. Ta ce, "Ikon Allah, to wace ce a gidan kenan?" Ya ce, "Inno, ɗiyar Malam Zayyani ce, ita sunanta Firdausi, mamanta kuma Meran Tsimbe ake ce mata. Da ita ta zo gidan Malam Zayyani ɗin da yake baban yarinyar ya rasu." Cikin tsananin faɗuwar gaba, Inno ta ce, "Muktar, Meran Tsimbe fa kace? Amaryar Malam Zayyani mai almajirai. Wannan matar da kowa ya san halin rashin kirkinta, shine zaka jajibo wa kanka wannan babbar annoba haka? To ni kam dai ban yarda ba, ban lamunce ba, ka ma ji na faɗa maka. Ka fita harkar waɗannan mutanen marasa mutunci, don haka maza ka tashi ka bani waje. Kuma malam zai shigo sai na faɗa masa halin da kake son tsoma kanka, mu ma kuma ka tsoma mu a ciki, wanda ma ba mai ɓallewa ba ne." Haka Muktar ya miƙe fuskarsa tab-tab da hawaye, ransa na masa zafi, ya bar ɗakin ya shiga ɗakinsu. Kwanciya ya yi zuciyarsa na cewa, kai ko Muktar, mai ya ja ka yin abin da har ran mahaifiyarka ya ɓaci akan wata mace wacce bata san dukkanin ɗawainiyar da mamanka ta yi da kai ba tun kana ciki har zuwa lokacin da ta haife ka? Ita dai kawai ta ganka da girmanka ne har kuka fara soyayya. To ka yi gaggawar samarwa kanka mafita. A fili kuwa ya furta, "Ki haƙuri Firdausi, ki haƙuri, na bar ki har abada." Ji yayi an dafa shi ta baya. Da sauri ya goge hawayen da suka yi nasarar ziraro masa a kuncinsa, kuma ya yi shiru. Ismail ya zauna a gefensa, fuskarsa wacce ke cike da farin ciki, amma ganin yadda yayan nasa ke ta sumbatun damuwa ya sa shi jin jikinsa ya yi sanyi. Zuciyarsa na masa wani iri babu daɗi kwata-kwata. "Me ke damunka ne yayana?" Ismail ya tambaye shi, amma sai ganin Muktar ya yi ya ƙaƙalo wani sanyayyen murmushi ya ce, "Babu komai ƙanina. Ina ka tafi ne ina ta neman ka da na dawo?" Girgiza masa kai Ismail ya ce, "A'a yaya Muktar, duk yanda aka yi akwai abin da ke faruwa, don girman Allah ka faɗa min, me ke damun ka yayana? Wallahi zuciyata har bugawa take ganin hawayen da ka share a fuskarka." Rintsa idanunsa Muktar ya yi, ya jawo ɗan uwan nasa Ismail, yana fitar da ƙwalla. Rungume juna suka yi cikin rawar murya Muktar ya ce, Ƙanina, Inno bata amince min na auri Firdausu ba, kuma ni na haƙura da ita, ko da kuwa santa zai zama ajalina, ba zan taɓa bijirewa Inno ba, wannan alƙawari ne. Da sauri Ismail ya janye jikinsa yana duban yayan nasa sannan ya ce, kuma Baffa ya san da hakan? Gyaɗa kai Muktar yayi ya ce, a'a, bai sani ba. Miƙewa tsaye Ismail yayi ya ce, bari na dawo yaya. Da sauri Muktar ya jawo hannunsa ya ce, ina za ka je ƙanina? Yaya, wajen Baffa zan je in durƙusa gabansa, na roƙe shi akan ya lallashi Inno ta barka ka auri zaɓin zuciyarka. Murmushi Muktar ya ƙaƙalo ya ce, zauna nan ƙanina, kaji? Bayan ya zauna ya sake dubansa ya ce, ƙanina, kaga idan ka je wa Baffa da zancen nan, Inno za ta yi tunanin bata isa da mu ba. Tun da gashi mun kai ta ƙara wajen Baffa ko? Shiru Ismail ya yi zuwa can ya ce, haka ne yaya, to kai kuma fa? Murmushi Muktar yayi ya ce, mu kwanta haka nan ƙanina, barci nake ji, gobe idan Allah ya kai mu sai mu yi maganar ko? Dubansa Ismail yayi ya ce, idan kuma har goben ta yi baka bari mun ƙara tattauna maganar ba, to fa sai na yi fushi da kai na tsawon minti 1 yaya. Dariyar ƙarfin hali suka yi dukkaninsu bayan sun riƙe hannun juna alamun amincewa. Ba dan ya so ba Ismail ya kwanta a saman shimfiɗarsa, shi ma Muktar kwanciya ya yi. Daman ya yi hakan ne don ya samu ya yi kukansa a ɓoye ko ya samu raɗaɗin zuciyarsa ya masa sauƙi. Haka suka kwanta barci zuciyar kowa na masa saƙe-saƙe. Washe gari dukkaninsu suna ɗakin Inno bayan sun gama karin safe kamar yadda suka saba. Har za su tashi su je su shirya, Baffa ya dube su ya ce, ku koma ku zauna, za mu yi magana da ku. Kowanne sai da gabansu ya faɗi tsakanin Ismail da kuma Muktar. Musamman ma Muktar da ya san ko me ma dai za a ce to fa a kansa ne Baffa zai yi maganar. Sai da Baffa ya ɗan yi shirin daƙiƙa 2 sannan ya sake duban kowa da ke wajen. Daga ƙarshe ya tsaida fuskarsa a kan Muktar ya ce, Muktar, kana ji na kuwa? Cikin mummunar faɗuwar da gaban Muktar ke yi ya ce, eh Baffa, ina jin ka. Baffa ya ce, jiya na shigo da daddare, innanku ta faɗa min maganar da kuka yi da ita game da matar da kake son zaka aura. Haka ne? Eh Baffa, haka ne. Mun yi maganar da Inno jiya har ranta ya ɓaci, wanda hakan ya sa ban samu baccin kirki ba, saboda ba na so a ce ni ne sanadin ɓacin ranta akan yarinyar. Don haka na yanke hukuncin cewa na haƙura, na janye daga batun nawa. Ya dubi Inno ya ce cikin rawar murya, Inno, ki yi haƙuri, ki yafe min ɓacin ran da na saki don girman Allah. Kuma na miki alƙawarin ki zaɓa min kowace mace da ke duniyar nan. In dai ranki ya kwanta da ita, to wallahi ko mun tsufanta zan aure ta, domin farin cikin ku shine nawa. Yana maganar ne wasu hawaye suka ziraro masa idanunsa. Har cikin ran Inno ta ƙara jin tausayin Muktar ɗin sosai, har ta yi da na sanin fushin da ta nuna masa. Don ita ma ta san yaran nata masu tarbiyya ne. In dai ta nuna fushinta akan abu, to fa sun bar abin kenan komai yadda suke son abin. Muddin ba ita ce ta ce su dawo ga abin ba, to fa sun bashi baya kenan, ba za su dawo ba har abada. Ji yayi Baffa ya ce, a'a Muktar, ai ba a ma kai ga hakan ba. Tun jiya mun gama maganar da ita, kuma alhamdulillah ta fahimci zancen nawa sosai. Na nuna mata shi aure haɗin Ubangiji ne. Tun filazal abin da Allah ya ƙaddaro babu mai hanawa. Don haka in ma ka ce za ka hana yiwuwar abin, rabo mai tsanani sai ya zo ya kauda ka daga rayuwar ma gaba ɗaya, kuma a zo a yi abin bayan ranka. A nan ta nuna min cewar daman ita ba wai ta hana ba ne don son ranta, a'a, tana jin tsoron a ce kar yarinyar ta biyo halin mamanta ne. Ni kuma sai nake nuna mata, duk da mun san halin ita babar yarinyar ba ta da kirki, kowa ya sani a unguwar nan. To sai dai kuma ita yarinyar babu wanda ya taɓa cewa ga wani abin ashe da ta yi masa a unguwar nan. Don haka wannan nake ganin ba hujja ba ne da za ta sa a ce ba za a aure ta ba. Don muna kyautata zaton cewa ba ta ɗauko halayen maman tata ba. Don haka komai mutane za su ke faɗa to akan babarta ne kawai, ba wai akan yarinyar ba. Don haka ita ma maman tata muke mata addu'ar Allah ya shirye ta, ya ganar da ita hanya madaidaiciya. Baffa ya ci gaba da cewa, don haka nake mai shaida maka, ka je ka ci gaba da neman yarinyar nan, Allah ya sanya albarka a cikin al'amarin. Kuma insha Allahu zan yi wasiya wala magana a cikin wannan watan don mu je wajen mariƙin nata Malam Zayyanu don a tsaida ranar bikin naku. Ai Muktar farin ciki yake ji kamar me, nan take ya ce, Allah shi ƙara girma Baffa da Inno. Ismail da yake cikin farin ciki Shi ma na ganin komai ya tafi yadda yake so tsakanin iyayen nasu ya ce, "Baffa mun gode, Inno ke ma mun gode." Ya yi maganar baki har kunne. Inno ta ce, "Ba godiyarka muke so ba, amsar ka muke sauraro kai ma." Cikin mamakin rashin fahimta, Ismail ya ce, "Amsa kuma Inno, ta me?" Duban Muktar Inno ta ce, "Au, Muktar, ba dai baka faɗa masa maganar da muka yi da kai jiya ba?" Cikin kama baki Muktar ya ce, "Ya subhanallah, wallahi Inno na mance ne." Cikin zuciya Ismail ya kalli yayan nasa ya ce, "Ba dole ka mance komi ba, saboda ka ji zancen za a raba ka da masoyiyarka? Ni ma nan da nake farin shiga har mafarkin tawa na dinga yi, bare ku da kuke tsofaffin hannu a harkar." Maganar da Muktar ke yi masa ne ya sa shi dawowa tunaninsa. Muktar ya ce, "Inno ta ce in faɗa maka." Nan ya kwashe komai na maganar da suka yi jiya da Inno akan shi ma ya kawo tasa matar a haɗa bikin a yi tare. Ismail bai san lokacin da wani murmushin farin ciki ya baibaye shi ba. Lallai kam Zainab haske ce a rayuwarsa. Daga haɗuwarsu jiya sai batun aure, kuma duk da bai ajiye ko sisi ba. Lallai kam ta maganar mutane ne da suke cewa hidimar biki taimakon Allah ne game da shi. Shi zai buɗa musu ta inda ba su yi tsammani ba, don albarkacin raye sunnar manzon tsira da samun zuri'a ta gari, wacce zai yi alfahari da su ranar gobe ƙiyama. Girgiza kafadarsa Muktar ya yi cikin murmushi ya ce, "Kai fa muke sauraro malam." Dani Ismail ya fara sosa ƙeya ya ce, "Na'am yaya?" Sai kuma ya yi shiru ya kasa magana, kansa na ƙasa cike da kunya. Zaro idanuwa Muktar yayi ya ce, "La ƙanina, kadda ya maganar Inno ta zama gaskiya, kana da budurwa amma ka ɓoye min?" Da sauri Ismail ya dubi yayan nasa ya ce, "Wayyo yaya Muktar, wallahi jiya kawai muka fara ganin juna da ita. Ka yarda da ni, ban ɓoye maka komai ba." Dariya Muktar da su Baffa suka yi masa, ganin yadda ya dururuce lokaci ɗaya. Tsai da murmushin fuskarsa Muktar ya yi, ya ƙara duban Ismail ɗin ya ce, "Naji, to amma ka ba wasu inna bayani a kai, don su fahimta, a ina ne ita ahalin yarinyar yake?" Cikin kunya gami da sunkuyar da kai ƙasa Ismail ya ce, "Eh to, ni ma dai ku bani kwana 2n kamar yadda ni ma ta ce min in bata kwana 2, sannan na dawo na ji amsar amincewarta gare ni. Sannan kuma ‘'yar nan unguwar ce, kuma Zainab ce ƙanwar Firdausi ta gidan Malam Zayyanu mai almajirai." Ai yana gama faɗin hakan ya tashi da gudu ya wuce ɗakinsu cikin jin kunya. Su dariya ma kunyar tasa ta ci gaba da basu. A haka Muktar ya bi shi ɗakin ya same shi zaune sai murmushi yake. Bayan Muktar ya zauna a gefensa ne ya ce, "Amma dai ƙanina, in dai haka ne, kai ma to kayi dacen tsarkakakkiyar mace ta ƙwarai, dan ni ganau ne ba jiyau ba akan tarbiyyar Zainab. Kuma na san ko da ta ce ka bari zuwa kwana 2 ka dawo, na san kunya ce ta hana ta baka amsa nan take. Amma ai ƙanina yadda ya haɗin nan babu wata yarinya wacce zai nuna yana so ta ki amince masa ko?" Murmushi Ismail ya ce, "Kai ma in dai batun haɗuwa ne da gayu, ai ban kai ka ba yayana." Murmushi Muktar yayi ya ce, "Mu tashi mu tafi dai, kada lokaci ya ƙure mana, dan ni yau ina da aiki sosai." Kwanciya ya ga Ismail yayi har da jawo abin lallaɓa ya ce, "Ni kam yaya sanyin safiyan nan ba da ni ba, dan yau ba ni da exam sai ƙarfe 2." "Ayya ƙanina, ka ce yau sanyin nan zai ƙara min yawa in na fita, dan ko ba komai idan muna tare da kai sai na ji sanyin ya ragu, yadda ka san an lallaɓe ni haka nake ji. Kuma na san hakan ba komai bane ya jaza min face jini na da ke gudana tare da matuƙar ƙaunar ƙanina." Zumbur kuwa Ismail ya yakice mayafin tare da miƙewa tsaye ya ce, "Mu je na raka ka yaya." Bai jira komai ba ya fice, Muktar ya biyo bayansa. Muktar ya leƙa ɗakin Inno ya yi musu sallama. Su kuwa suka bi shi da addu'ar Allah ya taimaka ya dawo da shi lafiya. Sun fara tafiya a hanya Muktar ya lura da yadda tsigar jikin ƙanin nasa ke tashi saboda sanyi, sakamakon wata riga marar hannu da ke jikinsa. Ya rasa yadda zai masa, ya san ko da ya ce ya koma gida ba zai koma ba, tunda ya ce har wajen aikin nasu zai raka shi. Gashi kuma ya san ƙanin nasa da tsananin jin sanyi, dole ya haƙura har sai da suka isa wajen aikin nasu. Suka tarar da Oga Daniel da wasu sauran ma'aikata tsiraru, don yanzu ake ta zuwa ko Salis ma bai je gurin ba. Shi ma Ismail gaishe da ogan yayi cikin ladabi kamar yadda ya ga yayan nasa yayi. Har za su wuce Oga Daniel da ke ta kallon Ismail ɗin cikin mamaki, ganin tsabar kamarsa da Muktar. Ganin su yake tamkar 'yan tagwaye. Nan Oga Daniel ya ce, "Ah, Muktar, wannan ƙaninka ne?" Cikin murmushi Muktar ya ce, "Eh Oga." Oga Daniel ya ce, "Ban taɓa ganinsa ba.
Muktar ya ce, "Haka ne oga, da yake yana zuwa makaranta ne, amma yanzu haka yana zana jarabawarsa ne na ƙarshe." Duban Ismail ɗin ogan yayi ya ce, "Ok, no problem. Amma me zai hana ƙanin naka shi ma ya zo nan mu dinga aiki tare da shi, muna ba shi albashi?" Cikin tsananin farin ciki Muktar ya ce, "Na gode sir, Allah ya saka da alkhairi." Shi ma Ismail ya yi wa Oga Daniel godiya, sannan suka juya suka bar ogan yana ci gaba da aikin da yake yi. Har yanda su Muktar suke aikinsu suka je, sannan cikin fara'a Muktar ya ce, "Ka ga amfanin addu'ar iyayenmu a kanmu ko ƙanina? Ka ga zuwanka ashe alheri ne, tunda kai ma gashi ka samu aikin yi." Cikin murmushi Ismail ya ce, "Haka ne yayana, shi yasa kullum mu ma muke musu addu'a kamar yadda suke mana. Amma yaya, burina a rayuwa shine in ganni a class ina koyar da ɗalibai. To kuma gashi ban samu ba." Ya ƙarashe maganar fuskarsa ta ɗan canza. Dafa shi kaɗan Muktar yayi ya ce, "Wannan ɗin ma da ka samu ka gode wa Allah ƙanina. Don wallahi wani ma yana can irin wannan ɗin yake nema amma bai samu ba. Batun son aikin koyarwa kuwa, ko ka manta ni ma ina da buri ne?" Kallonsa Ismail ya yi domin kuwa ya tuno cewa tun suna ƙanana yayan nasa yake da buri shi ma. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
In har na ganki ko yaushe murna nake, sam kada ki damu, alkawari ne.